Jakadan ƙasar Iran a Najeriya, Mahdavi Raja, ya bayyana cewa ƙasarsa a shirye take ta taimaka wa Najeriya wajen yaƙi da matsalar ta'addancin da ta addabi ƙasar. Jakadan ya bayyana hakan ne yayin wata hira da ya a gidan talabijin na Arise, inda yake cewa ƙungiyoyin Musulmin da ke Najeriya suna da alaƙa ta addini da al'adu ne kawai da Iran, ba wai alaƙar siyasa ba. Wannan bayani na Raja ya zo ne bayan zargin da jakadan Isra'ila a Najeriya, Michael Freeman, ya yi cewa gwamnatin Iran na tallafawa wasu ƙungiyoyin Musulmi a Najeriya da yankin Afirka ta Yamma domin yaɗa ta'addanci a duniya. Freeman ya yi wannan zargi ne a daidai lokacin da mambobin Shi'a, wadda aka fi sani da Shi'a, suka gudanar da zanga-zanga a wasu jihohin Najeriya bayan kashe jagoran addinin Iran, Ali Khamenei, a hare-haren Amurka da Isra'ila. Sai dai sashen yaɗa labarai na IMN ya yi watsi da zargin, inda shugaban sashen, Ammar Rajab, yake cewa kalaman jakadan Isra'ila ba su da tushe, yana mai zargin cewa wataƙila Isra'ila ce ke ƙoƙarin jingina wasu ayyukan ta'addanci ga wasu ƙasashen. Ya ƙara da cewa Iran ta daɗe tana Allah wadai da ta'addanci a ko'ina a faɗin duniya, kuma tana shirye da ta yi aiki tare da ƙasashen da ke fama da matsalar, ciki har da Najeriya. A cewarsa, Najeriya na fuskantar barazana daga ƙungiyoyin ta'addanci kamar Boko Haram da ISWAP, kuma Iran na da gogewa mai yawa wajen yaƙi da waɗannan barazana. Raja ya kuma jaddada cewa Iran kanta ta sha fama da hare-haren ta'addanci, don haka tana da sha'awar haɗa kai da ƙasashen Afirka domin magance matsalar ta'addancin. Ya ce Iran na ci gaba da yin Allah wadai da duk wani hari na ta'addanci da ake kaiwa a Najeriya da sauran sassan Afirka, tare da bayyana shirinta na bayyana gogewarta wajen yaƙi da ta'addanci.